Wani ladani ne shi yana son ya dinga yin sallama biyu, kuma yana masallacinmu ne na masu sallama ɗaya. Saboda haka zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta da ya yi biyunsa ba komai, ba wani komai, mu ba mu da wani matsala. Ne ne shi ake bi ko ma shi ake bi menene a sallama biyu? Wa yake da ƙauyancin sallama biyu a nan? Wa yake da ƙauyancin sallama ɗaya a nan? To ya dinga zuwa makarantarmu zai waye. To na ruwanmu da wani mutane yanzu wa muke gaya wa lasifika nan? Kawai yanzu dan an yi sallama dai sai ku dinga sallama biyu, sai ku dinga jin haushin mutum? To su daina. Ɗan ƙauye kawai. To haka ma mun yi sallama da ya kai ma ka jawo shin mu, kai ma ɗan ƙauye ne. Da abu ya tabbata daga manzon Allah kuma wa za mu jawo shi kuma? Ko? Ba wani jin haushi. Balle ma shi ladan ne. Ko ladan ma sallama nawa yake yi? Jama'a wa rahmatullahi ne fa kawai bambancin mu fa. Ba mamun da yake sallama ɗaya, a gaya mun shi. A gaya mun mamu mai sallama ɗaya, a gaya mun. Ina wa rahmatullahi ne kawai bambancin. To wani abu ne wa rahmatullahi? Jama'a ba mai mamu mai sallama ɗaya, a nuna mun shi. A nuna mana da mamu mai sallama ɗaya, tunda shi za a ji haushinsa. Ina cewa rahmatullah kawai ya ƙara. A gaya mun abin da ya ƙara, ni dai ban gane ba. Ni dai sallama biyu nake ko uku, tunda ni mamu ne. Da ba ku jawo shi na ba. Wa rahmatullahi din kawai za ku jawo shi? Don Allah mu daina kauyanci, don Allah. Muna karatu kullum. Ba wani mamu mai sallama ɗaya. Waye mai sallama ɗaya? Liman. Kowa. Ko mai sallah shi kadai. Dukkanmu nan sallama biyu muke yi ko uku. Ni na ga kaman kun ji tsoro, kaman ba haka kuke yi ba.
Malam, ba da gizon take saka ba ne malam, shi yasa.
To ka biye wa jahilai, wa in tudi akthara min fil ardi. Jama'a ma mu sallama biyu yake yi. Ko nawa?
Ko uku malam.
Har na ƙarshen sahu sallama biyu yake yi.
Assalamu alaikum.
Kai kana mamaki ne, sai yau kenan ka gane. Ba mai sallama ɗaya a cikin mamu.
Assalamu alaikum. Assalamu.
Dole zai yi ɗaya ta dama, dole zai mayar wa da liman. To fa duk kuma bango ne ba zai mayar wa bango ba. Mu ne masu sallama ɗaya, mu ne masu biyu, mu ne masu uku. Ba sa mana adalci ne suke cewa yan sallama ɗaya. Ina masu sallama ɗaya da biyu da uku? Mu ne. Shi karatu ban an zo wani lokaci sai kamar ma ba taɓa yin sa ba. To wannan wani abu ne ba? Mu ne masu sallama ɗaya, limaminmu nawa yake yi? Mamunmu biyu. Mu ne masu uku. Mu duk muna yi, duk sunnan annabin mun haɗa.
Na'am.
Saboda haka shi ladan tunda ya ji tsoro shi kenan, amma dama sallamarsa biyu ne, amma tunda yana tsakiya ma har uku ma zai yi. Ka fahimta da kyau ko? Saboda haka babu laifi tunda ya fita mutane yana jin tsoro shi kenan. Sallama shi da assalamu alaikum wa rahmatullah. To wai wa rahmatullahi ne laifi ne ko me? Allah ka sa ka zama abin tsoron mu kai kadai ya Allah.
Allah ya samu dace. Don Allah jama'a, ku dinga sauraron karatu. Kullum karatu a saurare shi, a fahimce shi. Yanzu da duk ba ku gano muna sallama biyu ba. Da duka ba ku gano muna sallama biyu. In an ce ana sallama biyu ma ka ji kaman ranka ya ɓaci. To mu muna yin biyu. Wanda yake jikin bango ko wanda gefensa na hagu ba kowa, sallama biyu yake in dai kana bin liman. In ko kana cikin mutane, sallama ma uku kake, ba ma biyu ba. Liman ne yake sallama ɗaya. Jama'a, mun gane ko?
Na'am.
Ko kuma ba sai an tsaya iya wa alai assalamu alaikum, ba shi kaɗai ba ne sallama da assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shikenan.
Dai. Eh, mun gane ko?
Na'am.
Ba wani damuwa ba ne.
Na'am.
Jama'a, mun gane wannan ko? Saboda haka sallama ba ta da wani abu. Iyakaci dai muna tsayawa a matakin farko ne. Sallama tana da mataki uku. Assalamu alaikum, ɗaya kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, biyu kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, su ba sa yin wannan ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, shi ma ya tabbata. To in ka tsaya matakin ɗaya na ɗaya, wani ya ce wai baka yi masa ba. In ka je mataki na biyu, wani ya ce kuma ka masa laifi. To wanda za ka je na ukun kuma ba san me za a ce ba ke.
Sai ji daɗi.
Allah, mu zama wayayyu. Ba mu da wani matsala mu game da wannan. Matsalan mu ka ce kana da abin da ya fi Alkur'ani. Matsalan mu ka ce Annabi Muhammadu ba shi akwai wani wanda ya zo da aiki bayansa. Matsalan mu laya, matsalan mu guru, matsalan mu shirme, bokanci, waye, wannan shine matsalan mu. Yau zagin sahabbai, zagin annabin shi kanshi, wannan shine matsalan mu. Amma duk waɗannan matsaloli sanannu ne, ba su da wani komai. Ba su taɓa sallah ba kwata-kwata, kuma ba su taɓa aƙidan mutum ba kwata-kwata. Jama'a, mun gane wannan ko? Allah, kar mu dinga ɗaure kanmu. Eh, kar mu dinga ɗaure kanmu, mu zama to wayayyu. Wani baka sallama biyu ce in jiwa ni har uku ma ina yi, kai ne baka uku. Daga wa ya tabbata sallama uku? Daga sahabin da ya fi kowa kwaikwayon sunnan manzan Allah. Duk sahabbai ba wanda ya kai shi kwaikwayon sunnan manzan Allah, shine Abdullahi dan Umar. To menene kuma? Kar ka ji tsoron faɗan wanda kake. Jama'a, mun gane ko? Amma mutum mu dinga tsayawa muna wani abin nan ba daidai ba ne. Abin da ba komai ba cikin lamarin addini, sallama ɗaya ita ce fita a sallah. Duk inda ka yi sallama ɗaya a duniya, ka fita a sallah. Ta biyu sunna ce, ta uku mustahabbi ce. In mutum ya sallama ɗaya, ko mamu ne, in ya sallama ɗaya, sallar shi ta ƙare kaf. In bai ƙara ta biyu ba, bai samu ladan sunna ba. In bai ƙara ta uku ba, bai samu ladan mustahabbi ba. To wai menene damuwa ne? To idan kuma ka zurfafa, akwai wanda su kuma ba sa sallaman ma a sallah, su kuma ya? To mu ba za mu tsaya muna wannan surutun ba ne. Akwai wanda su kawai suna idarwa kawai, Allahumma anta salamu wa minka salamu, zaka ji suna yi, ba sa sallama. To amma ba za a yi ta wannan surutun ba. Don Allah mu zama wayayyu, ka zama wayayye har wani ya sallama biyu ka ji haushinsa saboda me? Me maka zo kai ma kana biyu.
Har uku ma.
Har ma uku kuma da yazo. Sallallahu ala nabiyil karim.